Yawwa 'yan amana, a yau zan nuna muku yadda muke yin posting, saboda masu tambaya, akwai mutane da yawa da suke cewa ya muke posting, ya muke bidiyo. To insha Allah komai da komai za mu nuna step by step, saboda 'yan uwa waɗanda suke so su shiga harkar content creation ba su iya ba, ko kuma suke so su ƙara faɗaɗa iliminsu, su gaya muke. Da fara dai za mu shiga Facebook misali, mu nemo labarin da muke so mu ɗaura a shafinmu. Na farko kana shiga Facebook misali, kun gani da Lite nake amfani, sannan kuma ina amfani da original Facebook. Ga labari nan na wannan na Fabrizio Romano, zan kwafi rubutun kamar yadda kuke gani na kwafa. Bayan na kwafe shi, zan ɗauki hoton, gashi nan na ɗauke shi. Bayan na ɗauki hoton, sai na fita, sai na je ChatGPT ko kuma na je Note. Ga can Notepad ɗin can da kuke gani, amfaninsa kamar littafi ne a cikin waya. Zan shiga, za ku ga duk ga abubuwa nan na aiki da na yi, ga su nan kala-kala, kun gan su, ga su nan. Idan na tashi zan creating, na danna wannan plus ɗin, na buɗe sabo, kun gani, sai na sa wannan rubutun. Idan fassara ta kai tsaye ce zan iya yi, idan kuma da ChatGPT zan yi amfani zan iya yi. Bara in yi fassara ta kai tsaye sannan kuma na yi amfani da ChatGPT ku gani. Idan zan yi fassara kai tsaye misali, zan iya cewa, kun gani, "Balde, we are eager to go to play in that stadium and come back on Tuesday." Balde ya ce muna ko kuma mun ƙagara mu buga wasa a filin wasa na Atletico Madrid tare da dawowa cikin wasan a ranar Talata mai zuwa. Kun gani, yanzu na riga na yi fassarar rubutun kenan. So hakan idan na yi wannan fassarar, kawai zan iya goge wannan. In na goge, kun gani abin da Balde ya ce: "Mun ƙagara mu buga wasa a filin wasa na Atletico Madrid tare da dawowa cikin wasan a ranar Talata mai zuwa." Idan kuma zan yi amfani da ChatGPT ne, still zan iya haka. Sai na ɗauke wannan rubutun, sai na je ChatGPT na bashi umarni, na ce ya fassara min shi da Hausa. Bara ku ga shi kuma inda zan ce ya fitar min da fassarar yadda nake so. Idan na tashi zan ce da shi "Translate as Hausa native using misali ELS 10 for Facebook post." Idan na haka shikenan. Idan ma ba haka ba, still zan iya cewa ya yi min fassara da Hausa yanda zai kasance fassara ta kasance kamar na Bahaushe ne, yanda kowa zai gane. In ka rubuta da Hausa zai yi. So kun gani, zan iya cewa ya amfani da bulletin, use bulletin. Shine za ku ga yana yin shi layi biyu da ɗan ɗigo a ƙasa a gefe da gefe, shine bulletin. To idan ne haka na danna, za ku ga gashi nan. Kun ga abin da ya ce? Kun ga har da tambaya: "Balde, muna ɗokin zuwa mu buga wasa a wancan filin wasan kuma mu dawo da nasara a ranar Talata." Ka gani? So kawai yanzu idan na tashi kawai ɗauka zan yi, sai na je ne comparing guda biyu, wanne ne ya fi. In kuma bana ma ina jin ganda, ba sai na yi da haka guda biyun ba, zan iya amfani da guda ɗaya. Kun gani? Gashi nan, sai na zo na daidaita shi. Kun gani wanne ne ya fi fita? Ga na ChatGPT, ga nawa na wanda na yi da kaina. Balde ya ce mun ƙagara mu buga wasa a filin wasa na Atletico Madrid tare da dawowa a cikin wasa a ranar Talata mai zuwa. Shi kuma ChatGPT ya ce muna ɗokin zuwa mu buga wasa a wancan filin wasa kuma mu dawo da nasara a ranar Talata. Kana ganin Barca za ta iya dawowa da nasara a wannan rana? Kun gani? To amma ni yanzu abin da zan yi, dabara biyu zan yi. Amma za ka iya zaɓa kai ka ce to ga wace kake so. Wannan tambayar kawai na ɗauka. Kun gani? Gashi nan na ɗauki tambaya ta, zan haɗa da nawa na saman can.
So haka muke yin posting kullum. So kuma bayan wannan sai hoto. Hoton da ka ɗauko ba a so ka sa shi kai tsaye. In dai ka ɗauko hoto a Facebook, ba a so ka sa shi kai tsaye saboda zai iya lalata ma feji. So abin da ake yi shine za ka je ka gyara hoton. Ga yanda nake gyara hotona kuna gani, ga duk wanda yake so ya gani, ga shi nan. Za ka shiga da InShot nake yin amfani. Ta biya ce amma kyauta ake yin ta. Idan ka shiga za ka samu a hoto, ga shi nan kuna gani. Ga hoton Balde nan na ɗauko shi. Zan gyara shi. Za ku ga akwai wani salo da ake hoto. Kun gan shi nan. Zan ƙara ɗaukan wannan hoton. Za ku ga ya ɗan yi round haka. In kuma love ne, ga shi nan za ka danna. To amma na fi amfani da na round. Ga kalar da nake so ya kasance a gefe, na rage faɗinta. Kun gani? Na canja hoton kama daga asalin wancan hoton ya dawo nawa. To idan ne haka, hoton ya zama nawa. Idan ma da akwai wani hoto wanda yake da alaƙa da wasan ko kuma bayani akan wasan, zan iya yin haka. Misali, kun ga wannan na Alvarez ne. Ne haka na ɗan gyara shi, sai na ƙara sakin shi, shi ma na ɗan rage shi. Kun gani? Sai na sa haka. Kun gani? Sai logo na, wato logon shafi na. Kada ya kasance kana da feji baka da logo, saboda in dai baka da logo zai kasance kana yi wa wasu aikin baban giwa ne. Amma logo yana ko logo kawai ka sawa hotonka, to za ka iya ɗaura shi a Facebook ya koma naka, kuma ka gyara shi, ba za ka samu matsala a fejinka ba. Gashi nan. Idan ka danna shi kenan ya dannu. Kun gani na yi saving. To yanzu na haɗa labari. Ina haɗa labari shikenan sai na je na yi posting. To idan zan yi posting, ina sa hashtag ɗina wanda na ƙirƙira, BKCont. Gashi nan kun gani na sa shi. Zan haɗa da rubutun da tambayar da na yi ta ɗazun. Sai na ainihin kwafe shi, na kwafa, sai na zo kuma na shiga normal Facebook, ba Lite ba. Da Lite nake chatting da abubuwa, amma in dai posting ne, kun gani cikin pejin gashi nan na shigo. Sai ka zo ka shiga ta nan. Bayan ka shiga, sai ka pasting ɗin wannan rubutun da ka kwafo ga baki ɗaya. Bayan ka yi pasting, daman hoto ka riga ka gyara, sai ka shiga, sai ka yi selecting ɗin hotonka. Gashi nan. Gashi nan kun gani. Nan duk hotuna ne na aikin da muke yi.
'Yan amana gashi.
Sai ka yi selecting. Bayan ka yi selecting, sai ka tafi next. Bayan ka yi next, sai ka zaɓi group guda uku ka yi sharing. Kar ya wuce uku kuma kar ya wuce biyar kai. Ɗaya, biyu, uku. Gashi nan. Na yi selecting wanda suka min wannan star ɗin, gashi nan kuna gani wannan arrow ɗin daga hannun hagu. So su suka yi recommending ka yi sharing, kuma wannan yana nuna cewa group ɗin in dai ka yi sharing za su yi accepting, already suna accepting ɗin posting ɗinka ne. Kana yin haka shi kenan. Sai ka dawo sai ka danna post. Idan ka danna post, gashi nan yana loading. Da ya gama loading shi kenan. Yana gama loading ka yi posting. To duk wani posting da kuka ga mun yi a pejin mu, hanya biyu muke amfani da shi, ko waccan ko wannan. Sai mu zaɓi wacce tafi sai mu ɗaura. Amma kai a ganin ka wacce ce tafi sauƙi? Na ChatGPT ne yafi sauƙi ko kuma wanda mutum ya yi, kuma wanne ne yafi kyau? Insha Allahu har bidiyo da sauran abubuwa duk za mu nuna muku yadda muke in dai kuna so, 'yan amana. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, ku ji daɗin ku, 'yan amana. Ga posting ɗin nan kun gani ya hau. Shikenan mun yi posting. Balde mun ƙagara mu buga wasa a filin wasa na Atletico Madrid tare da dawowa cikin wasa a ranar Talata mai zuwa. Ga kuma tambaya, kana ganin Barca za ta iya dawowa da nasara a wannan wasan? Kun gani? Shikenan. 'Yan amana, kun ji daɗin wannan bidiyon? Idan kun ji daɗi kuna son a yi muku wani, ku ce next kawai. Insha Allahu mu kuma za mu yi har yanda muke editing ɗin bidiyo kowa zai gani. Kuma har yanda ake amfani da speaker, muke amfani da mu yi bidiyo ba tare da speaker ba. Bana amfani da speaker nake recording ɗin bidiyoyi na. Kuma za ka ji murya ta fita kamar kana cikin studio. Duk akwai yanda ake, ba abu ne mai wahala. Kuma insha Allahu a shirye muke duk mai bibiyan wannan shafi mu nuna masa yanda ake yi.
Ga sabon shafi, fasaha a hannunka, zaka ka yadda zaka mallaki duniyar kanka. Abubakar Mustapha Kiru ne zai koya ma yadda zaka war.